Su kallon mu, barkamu da sake saurara cikin labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Wata gobara ta tashi a wani gida ta ƙone wata yarinya da shekara 1 kurmus. Najeriya na dab da shiga jerin ƙasashen da ke noma shinkafa a duniya. Baƙin yawon buɗe ido na tserewa daga ƙasar Australia sakamakon tsananin zafi da suke fama da shi a ƙasar. Kanin labaran kenan, zuga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Hassan. A yau muna 5 ga watan Jumada Awwal shekara 1441, wanda ya daidai da 31 a watan Disamba 2019 miladiya. Wata gobara ta tashi a garin Hadeja da ke jihar Jigawa ta yi sanadiyar mutuwar wata yarinya mai shekara 1 a duniya. Gobarar dai ta tashi ne a gidan Muhammad Rabiu, wanda ma'aikaci ne a ma'aikatar ilimi ta jihar. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na dare, kamar yadda mai magana da yawun jami'an tsaro na Civil Defense Adamu Shehu ya shaidawa manema labarai a jiya. A cewar sa, gobarar ta laƙume abubuwa na miliyoyin kuɗi tare da mutuwar yarinya ƙarama a ciki. Ya ƙara da cewa an yi nasarar kashe wutan ne tare da ƙoƙarin jami'an nasu da na kashe gobara, sai kuma ragowar al'ummar gari da suka taimaka. Hukumar tattara haraji da samar da kuɗaɗen shiga a jihar Kaduna ta tara kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 44 a shekarar da muke bankwana da ita ta 2019. Shugaban hukumar Zaid Abubakar shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake karrama jami'an hukumar da suka yi ƙoƙari, wato suka yi ƙwazo a aikinsu na shekarar 2019 a taron manema labarai da ya gudana a jiya. Zaid ya ce hukumar tattara harajin ta samar da sama da abin da aka buƙaci ta samar da ƙarin biliyan 1. Ya kuma ƙara da cewa wannan shine karo na farko da hukumar ta samar da abin da aka buƙata a wurinta har da ɗoriya. Daga jihar Sokoto kuwa, wani ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar ƙaramar hukumar Kebbe a jihar a zauren majalisar, Isa Harisu, ya rasu bayan ya faɗi a zauren majalisar. Lamarin ya faru ne a jiya Litinin bayan marigayin ya halarci zaman majalisar wanda zai mayar da hankali kan ranar kasuwancin duniya. Jim kaɗan bayan faɗuwar tashi ne aka yi gaggawar ɗaukan shi zuwa asibitin koyarwa da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo a jihar Sokoto. A nan ne dai aka tabbatar da rasuwar nashi bayan likitoci sun yi mai gwaje-gwaje. Marigayi Honorable Isa Harisu ya rasu yana da shekara 55, inda ya bar mata huɗu tare da 'ya'ya 25 a duniya, wato 22 a duniya. To masu kallon mu, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labarin zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 Na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Kashin farkon labaran ku saurara, yanzu na biyu zai ɗora. Najeriya na dab da shiga jerin ƙasashen da ke dogaro da kansu wurin noma shinkafa a duniya. Ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad shi ne ya bayyana hakan a jiya Litinin a garin Legas. Lai Muhammad da yake tattaunawa da manema labarai game da nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu a shekarar da ta gabata. Cewar sa, Lai Muhammad tuni ya rufe tun lokacin da aka rufe iyakokin Najeriya aka rage fasakorin shinkafar da ake shigo da shi nan cikin ƙasa. Ya ƙara da cewa kafin a rufe iyakokin Najeriya manoman shinkafa ba su da yawa, amma yanzu yawansu ya kai miliyan 6 a faɗin Najeriya. Haka zalika a baya ana noma shinkafa ne sau biyu a shekara, amma yanzu ana noma shinkafa sau uku a Najeriya ne. Daga ƙetare kuwa, baƙi 'yan yawon buɗe ido na tserewa daga ƙasar Australia sakamakon tsananin zafi da suke fama da shi sanadiyar ibtila'in wutar daji da ya a ƙasar. Shugaban ma'aikatar gobara na yankin Gippsland Ben Rankin ya ce yanayin zafin da ake fama da shi a ƙasar na barazana ga lafiyar 'yan yawon buɗe idon. Aƙalla mutane 30,000 ne 'yan yawon buɗe ido suka buƙaci a fitar da su daga yankin Gippsland ɗin da ke kudu maso yammacin ƙasar Australia. Mahukunta dai sun bayyana cewa gobarar dajin ya yi sanadiyar mutuwar mutane 10 tare da ƙone daji ƙurmus mai girman kadada miliyan 3. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ke Ingila ta sake naɗa tsohon mai horar da ƙungiyar David Moyes. Ƙungiyar West Ham ta sallami mai horar da ƙungiyar ne Manuel Pellegrini biyo bayan rashin nasarar da ya yi a wasanni huɗu da ta karɓi baƙunci a gida. Wannan ne karo na biyu da Moyes ya karɓi jagoranci horar da 'yan wasan West Ham, inda ya rattaba hannu na tsawon watanni 18. Moyes ɗaya ya kasance tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ana sa ran dai Moyes zai jagoranci wasan da ƙungiyar West Ham za ta karɓi baƙuncin Bournemouth a ranar Asabar ɗin da take zuwa na shekarar 2022 2020. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka ji. Kun ji cewa wata gobara ta tashi a wani gida da ya ƙone wata yarinya 'yar shekara 1 a duniya. Najeriya na dab da shiga jerin ƙasashen da ke noma shinkafa a duniya. Daga ƙetare kuwa, kun ji cewa baƙi 'yan yawon buɗe ido na tserewa daga ƙasar Australia sakamakon tsananin zafi da ake fama da shi a ƙasar. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, ƙarshen jagoranci abokan mutu labaran, sai abokan aiki da suka taimaka don labaran ya zo gare ku. Ahmad Yasin nake cewa kasance da mujallar Matashiya.